Ta buga kusa a gidan mutum. Ai ta buga kusa a gidan mutum. Eh, da bagaja.
Na'am, Alhaji.
Eh. What? Ina shigo kina. Yaya? Mu je ɗaki mana.
Ɗakin zafi ba wuta.
Jawo ta barbar. Kawo shi dai. Ina tafi ina magana magaji. Alƙawarin da ne maki nake son yau dai. In Allah da in cika maki.
To,
Eh, wannan gidan takardun shi zan zo maki shi kawai na ba maki kyauta.
Shi kenan kai alhamdulillah.
Shi ne ya sa. Na je gidan. Sai tuna alƙawarin. Ke mutum ne kirki ce. Ke ruwan amana. Sai na tuɓe kayan na zubi. Kamar da gaske da koyon nan nasa. Ina sa garin ce wani ciniki ne. In ta kama ki gan da wuri, in ba ta kama ba sai gobe. Haka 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 ta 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 na ce eh din. Wallahi.
Na ce sai da
Na gaya maki, na ce da ke gidan ne ba daɗi. Mu shiga cikin gidan ba daɗi.
A'a.
Na ma zo da kuɗin zan maki kyauta.
Na faɗa maka ɗakin zafi babu wuta a ciki. Mu yi zaman mu a nan mu sha iska mana.
Me ne maki ne ne? To, ba jama'a kai ba. Duk abin da nake miki.
Zuwa an jima sai mu shiga cikin ɗaki.
Ni fa tsakani da Allah kowane tsoho ne fa sai dai duk abin da.
Sannu. Oh! Da ba. Zo. Yace dole duk duniya ta gama ji. Duk duniya sun yi tashi hankali. Billahi da zai tsine maka. Sai na tsine maka.
Tsaya. Ba za a yi kisa a cikin gidan nan ba. Abin da ya kaka shi ya kawo shi.
Abin da ya kawo shi kawo shi. Kin zama su manke kan hanyar.
Kai in ta aiken zan je in kai mata aiken ta.
Billahi da ka je gida ka je ka faɗa ka gaya mata wani magana da zan sai ka gaji. Gidan nan da Allah. Kin san da kin san da wata sama alheri. Daga yanzu ba zan bar nan ki fita.
Ka daga cikin gidan nan?
Au, amma to ijab. To ijab.
Kaga bari ka ji in gaya maka. Duk da wannan gidan ya zama naka. Ko yanzu ka mutu ina da gado a cikin gidan nan ba wanda ya isa ya fitar da ni. Duk takamar da kake yanzu a cikin gidan.
Bugu zagi na ke suka yi?
Ai ba zan zaki.
Ka ce ki abin ga lissafi nan babu ko ɗaya. Wannan babu. Ko ɓangaren wurin indomi ba ma leƙa mutum na san kurin tun na san da kake zuwa. Ba da tak babu da indomi a wurin. Su ban fita.
Gida ne fa ake karɓo wani abu.
Gidan wa ake karɓa? A nan nake aikuwa a ci a bani wani abu. To banza ka ta gayyara ni ka kashe duk abin da ke ciki. Shi yasa ake zagi. A ce mutanen banza kuna ɗauko bare kuna sa su a cikin kanti. To nakan da ka sa ne ma ke gurgunta ka. To ka iya ba sai ka samu wanda zai taimaka maka ba ta da dukiya wanda bai sani bai ta zagin mutum yana cewa kisa nashi. Zaɓin da ke so da kai. Ko Allah daga ka tafi. Ya isa haka.
Wallahi Allah in aka matsa ma ya san zan araba gado ni a banna.
Raba gado a baka naka. A baka naka gadon. Gadon waƙa da raina.
Ka je gidan daga gida kake?
A gidan da ke.
Ka je ci abinci ko?
A na ci abinci. Dawa ba cewa ne insha Allah na maka alƙawarin wannan abun da ya faru ba zai ƙara faruwa da ni ba. Kuma insha Allah na ma alƙawarin suna na ba za ka ƙara ji a irin wannan gurin ba, balle a ce maka gani na shi ne sa na tunanin zan zo in same ka sai mu yi magana in nemi yafiyarka da ka yafe mu ka yafe.
Faɗa maka magana guda biyu. Na farko, wannan abin da ka ji a cikin zuciyarka ka tashi da shi, ni na bayanan ka naka. Magana ta biyu da zan gaya maka, kana cewa ba zan ƙara ganin ka ba, gyara magana ka. Ba dai ba zan ƙara ganin ka ba, sai dai ka ce ba zan ƙara jin ka ba. Shi ma wanda zan saurara zai bani labarin bari ƙarya yake zo ga na bata har abada. In ko da kafar nan nawa da shekarun nan nawa shi na shiga sha'anin bariki, kafar su yanki a wuri. Ai ko dai kai ka samu rayuwa mai nagarta mai kyau ya bar wurin. Gashi mun ga tashin hankali, mun ga wani abu wanda ba na fatan duk wani musulmin duniya wannan ya samu gare shi. Kuma cikin daren nan in Allah ya yarda zan kawo maka kuɗi tsarkaku, ƙara kuɗin shago, a buɗe kanti, ai ta ciniki, ai ta ciniki.
Yani
Allah shi ma albarka a wanda ta dace a maka aure. Eh, eh, Allah kiyaye. Malam, wato da hankali ya dugun zuma, sai na fahimci cewa abin da aka yi gaba ɗayansa an cuɗa abu.
Na'am. Na'am.
An cuɗa abu.
Na'am.
Akwai gidaje na da gidan da karuwan nan ke ciki.
Na'am.
Da wannan da nan ɗan waje yake ko waje ko waye da yake sai da giyan nan a ciki.
Na'am.
Wannan ni gidan gaba ɗaya ba ma wani abu da kore su duk gaba ɗaya. Gidan na ba ku wannan babban gidan. Ai makaranta da shi.
Alhamdulillah.
Islam.
Na'am.
Makaranta da shi.
Na'am.
Shi kuma wannan ɗaya gidan bugewa ni zan ɗauki nauyin bugewa a sa haraban gini ya zama masallaci.
Duk a daren jiya aka yi wannan tunani?
Na gama tunani na duk amma na gansa a tsaye kawai a gini.
Na'am. Kuma an kirawo likita ya duba ka lafiya lau kake?
Ito wato in za a yi sadaka sai an kira likita.
A'a, ba haka ba. Yani ana son mutum idan zai yi.
A in haka ne sai in aika wa'incan na nan malam na nan gari malam Citumu da shi da malam Zokici su zo, sai ni in koma sai in sai da gidan sai in kai musu cin aje a yi musu.
Na'am.
A duk nan Allah ne.
Abinda muke nufi, alhajin Allah. Yani muna buƙatar dukkan lokacin da mutum zai yi abu, mutum ya yi shi don Allah cikin hayyacinsa da kwanciyar hankali.
Malam hankali na ya tashi da cire kai cikin dare.
Kuma da hankali.
Na ga gidan, na ga komai a tsaye, na ga komai gashi nan na riga na kuma na ba annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Su waye kuma daga in ka ce ka ba annabi abinka wa ake ba?
Na'am. Gaskiya malamai magada annaba.
To kuma shi yasa aka kira ka.
Na'am.
A'a, ni ba na son ba abin nan ya daɗe ba.
Alhamdulillah. A'a.
In kaga ku kuna da shi a nan, zan aika can wurin mutanen Yakila.
Na'am.
In ba su su sayar sai su kai kuɗin garinsu su su gina.
Allahu akbar. To yani duk abin da aka yi dai shi rabo dai baya wuce mai shi. To alhamdulillah Alhaji, mun gode. Allah ya ba da lada. Allah ya kai mizani. Kuma yanzu mu abin da ya rage mu kwamitin malamai za mu kai ka kotu.
Lahimi ne.
A ba laifi ba ne, ba cin mutunci ba ne ko cin zarafi. Kotu ta sake mana shaida cewar ka ba mu wannan abu halak balak dan annabi. Kuma za a gina al'ummar annabi su amfana.
To, ni dai gidan da ba zan ƙara taka ba.
Eh, saboda yani kada wani ma ya zo ya ce wannan filinsa ne, ko kuma in Allah ya sa mota mu ta kasance ko wani daga cikin ƴaƴanka ko danginka wani ta so ya zo ya ce wannan wurin Alhaji.
Ba wannan magana, ai ni kaɗai ne ɗansa da ya haifa. Kuma Hajiya ma ta riga ta san da wannan magana, don haka Allah ya ba wani abu da zai sake biyo baya.
A to.
Masha Allah. Haka annabi ya ce idan kuka yi yarjejeniya a tsakaninku, ciniki ko wata yarjejeniya ta kasuwanci tsakaninku ko kyauta, to ku yi rubutu. Wannan zance ya daɗi ƙwarai da gaske.
To, alhamdulillah.
Kuma amma zancen da ya fi kowane zance daɗi a duniya shi ne wanda aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To.
Ina kike? Ina kike?
Nani?
Shigo, fito. Daga nan. Yanzu abin da ya faru yanzu hankali ya kwanta.
To.
Kisan tun shekarar da ke ga miki wannan magana. To malam ya zo.
To.
Na yi magana ga shi yana tsaye da sauransu, na dinka masa wannan gidan kilaka.
Alhamdulillah.
Bayan wannan ɗaya gidan wancan ƙaramin kuma. Na ce a rushe za a yi masallaci, kuma ni zan sa haraban masallaci.
Masha Allah. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Amma.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi so nake ki taimaka ki yafe mu duk wani abu da kika sani.
A'a, na yafe maka. Allah ya yafe ka.
Yanzu dai kin ga tun lokacin da muka yi aure da ke. Wallahi tun da yau kwana biyun da suka zo suka wuce da na yi mafarkin da tashi na rantsi da nake kan riƙe kan da wani tauraruwa yana da kai yaya ne ta ce ta yafe maka. A'a. Eh. Haba. To ai shi ne. Wallahi. Duk duniyar da ba na ganin wata ƴa mace kamar yadda ke ganin ki. Sai in ganki da kirkiri a rubuce da rawa irin da daɗin da. Allah. Na kuɗi da aka mana biyan bashi da.
Eh.
Ne na biyan bashi?
Eh, an kawo.
Uwar 10,000.
Eh.
A je wurin ki.
A'a. Dude?
Eh.
Kai. Masha Allah.
In an yi abincin
Allah na gode maka, Allah na gode maka. Eh.
Na daina cin abinci kuma a waje.
Alhamdulillah Allah, alhamdulillah. Allah na gode maka. A'a. Mahaƙurci mawadaci. A'a. Ai, masha Allah.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.